Shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawa Enyinnaya Abaribe ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi murabus daga mukaminsa na shugaban ƙasar Najeriya. Hakan ya biyo bayan wani ƙudiri da shugaban masu rinjaye na majalisar dattawa Sanata Abdullahi Yahaya ya gabatar a zauren majalisar akan mahimmancin gaggauta yin garan bawul akan hukumomin tsaron ƙasar nan a zauren majalisar da ke Abuja. Sanata Abaribe ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙarƙashin jam'iyyar APC ta daɗe tana yaudaran 'yan Najeriya da cewa an kawar da ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram, al'amarin da ya ce ba gaskiya ba ne idan aka yi la'akari da yawan kashe-kashe da zub da jini da ƙungiyar take yi a sassa na ƙasar nan. Sanata Abaribe ya ƙara da cewa gwamnatin Muhammadu Buhari propaganda kawai take yi, ba ta yi la'akari da cika alkawarin da ta ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe ba.
In 2015 and re-elected them in 2019. The reason why we re-elected them was that they continued to tell us that because they had the key to security, and the whole Nigeria voted them in in 2015, and I agree with that. And I'm saying, Mr. President, when you want to deal with a matter, you go to the head. So we will go to the government and ask this government to resign because they can no longer do anything in this country.
Mr. Minority Leader.
Al'amarin da ya sa shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal ya jawo hankalinsa, yana mai cewa bai kamata a siyasantar da batun tsaro ba.
I don't want us to be partisan, and I will advise against hate speech in this chamber.
Sanatoci da dama sun tofa albarkacin bakunansu dangane da matsalar tsaro, inda wasu da dama suka buƙaci cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya canza jagororin hukumomin tsaron. Daga cikin wayanda suka tofa albarkacin bakunansu a lokacin da ake tattauna batun tsaron a majalisa da Sanata Istifanus Gyang tare da Sanata Betty Apiafi da Sanata Abdullahi Adamu da sauran sanatocin ƙasar nan, al'amarin da ya sanya majalisa ta yi zaman sama da awa 6. A wani labari makamancin haka kuma, sanata mai wakiltar jihar Plateau ta Arewa, Sanata Istifanus Gyang, ya gabatar da ƙudurinsa inda ya buƙaci majalisar da ta yi Allah wadai da kisan gillar da ƙungiyar Boko Haram take yi wa 'yan asalin jihar Plateau a Borno. Shirin Ga Fili Ga Doki ya zanta da wasu sanatocin, cikinsu har da Sanata Istifanus Gyang tare da wani ɗan majalisar wakilai daga jihar Nasarawa, Honorable Abdulmumini Ari. To na ƙarshe, a ƙudurinka ka buƙaci ko kuma majalisa ta buƙaci a jami'o'i irin su ABU da University of Jos sai absorbing ɗalibai wanda suke karatu a Borno. Baka tunanin wannan abu zai sa wasu jihohin su ma su ce za su janye 'ya'yansu a dawo da su?
A wannan na ɗan lokaci kaɗan ne, domin yanzu saboda tsoro sun kauce, sun bar makaranta. Kuma ka san karatu abu ne wanda baya jira. In baka makaranta wata ɗaya, wata biyu, wata uku kenan, kaga shekara zai zo ya wuce ba tare da kai ba. So muna ce tsakanin kamun a kyautata harkan yadda za a ba su kwanciyar rai har su iya sake zuwa, an ɗauki matakai na tsaro yadda za a tabbatar Boko Haram ba su sake isa makaranta ko har a damke wani yaro ba. So kamun nan muna son ko Jami'ar Ahmadu Bello Zaria, ko ta Tafawa Balewa Bauchi, ko ta Jami'ar Jos su dubi hanyoyin da za su iya ba da dama ga wayannan yara su ci gaba da karatu. Kamin nan in lokaci ya yi, in hankali ya kwanta, za su iya koma can.
To, gana da gaskiya, maganar tsaro a wannan ƙasa ta mu Najeriya gana ce wanda tana damun al'ummar Najeriya, kuma mu da muke wakilan 'yan Najeriya a zauren House of Representative, na da tabbacin cewa shugabanninmu su ma suna nuna kukansu da damuwansu akan al'umma. Saboda za ka gane haka lokacin da 'yan uwanmu suka bijiro da maganan a zauren majalisa, za ka ga Yadda kowa yake zabura ya ga ya ba da gudumawansa dangane da yadda ya kamata a samu mafita akan halin da ake ciki. Hakikan gaskiya muna tausayawa waɗanda suka samu kansu a halin da ba su so ba. Muna kuma juyayi da yadda lamarin take ba yadda mu ma muke so ba a matsayinmu na wakilan jama'a.
Sai dai kuma fadan shugaban kasa a wani sanarwa mai ɗauke da sanya hannun mai baiwa shugaban kasa shawara akan harkokin yada labarai Garba Shehu ya yi Allah wadai da kiran da shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawa na cewa shugaban kasa ya murabus. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.